Muka bi da to kaga an ce ga wani mutum can kenan, shi dan wuri ne, ya san yadda za a yi a fita. Yace ko da sun ka shiga kogon nan, sai sun ka ga wata halitta da ba su taba gani ba. Ga mutum halitta da ba su taba gani ba, ga sanda kulki gudan babba an haɗe da hannu ne da gwiwa ta ga waya an ɗaure, an yi mai tukku bajet cikin kaca, daga sama har ƙasa ko ina daure yake wuri guda, kawai yana nan zaune. Ya ce musu, meye labarin ku? Suka ce ai gashi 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 ga daga inda suke, kuma ga abin da ya faru. Sai suka ce to kai wanne ne? Ya ce a'a, ai ba shi ake ba, ni labari na riga ya gabata gare ku, an faɗa muku ko wane ne. Ya ce yaya ruwan teku kaza? Suka ce suna ne. Ya ce an yi kusa ruwan nan su kai. Yaya na kaza kaza? Annabin ƙarshe ya bayyana cikin Larabawa? Suka ce eh. Yaya yana Makka ko yayo hijira? Suka ce yayo hijira. Yayi yaƙi shi da Laraba da sauransu? Suka ce eh, yayi yaƙi. To yaya yana Madina? Eh, yana Madina. Mutane gaba ɗaya sun yi imani? Suka ce a'a, wasu ba su yi imani. Ya ce ai da sun sani ko? Ya ce da sun sani da sun yi imani da shi, shi ya alkhairi gare su. In ji Dujal fa. Kaga shi kafiri ne kuma dan ta'adda, amma ce da sun sani da sun yi imani da shi. Ga ka zaune yanzu ana gaya ma manzan Allah sunna, ana magana sunna, wai mutum yana wai tunzura, wai za a ce annabi ya ce kaza. Ba ka bari Sokoto gari musulmai ne kai ku dole ai magana musulunci mana. Dujal fa ya ce musu waɗanda ba su yi imani da manzan Allah ba, ce da sun yi imani da shi da ya zama musu alkhairi, da shi ne alkhairi gare su. Ya ce ya kaza na can ba, ce duka da ruwan da abin ga itace, ce duk an yi kusa su kare. A'a, suka sake cewa wai kai wane ne? Ya ce ai labari ya gabata. Ya ce musu da suka sake tambaya ƙarshe, ce ai shi ne kaza, kuma an yi kusa Allah ya yi mai izini, yana jiran ɗaya ne Allah ya bashi izini na ya fita, zai fita zai ci gaba da abin da zai yi. To daga jin cewa shine Dujal, sai da sun ka tasha daga baya, sai sun ka wace. Shine mawa da Tanimu Dari ya dawo, sai ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai ga abin da ya faru da muka yi tafiya, gashi gashi, kuma mun je mun iske wanan ya ce mana shi kaza ne, ga irin siffa da yanayin da muka samu ciki, yana nan cikin wani kogon duci ya yi zaune bisa duwawu ne da kaga kare na tsugunni, haka sun ka iske shi da sanda tsakani da hannuwa da gwiwoyi da sandar duk an haɗe da sarƙa tun daga sama har ƙasa, Allah ya tinke shi, yana nan haka nan wurin. Yabba annabi duk labari, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ka tara jama'a, ba lokacin tara su ba, lokacin huɗu ba. Sai ce to ba komai yasa na ba wani tara ku ba ne don kaza ko kaza ko kaza, ce ba komai yasa na tara ku, na tara ku ne saboda wani labari da na taba gaya muku na Dujal. Yace to gashi Tanimu ne Dari ya gane kashe sa na tara ku in sake gaya muku al'amari gashi. Yace wanda wannan ya ba wannan bawan Allah ya ba su labarin abin da ya ba su labari, sun ji abin da ya faɗa. Wanda ba su samu labari ba, to kun ji ya ga Dujal, kuma Dujal ya ce ya yi kusa ya bayyana. Don haka gashi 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 gashi. Mun gane abin ko? Yanzu ne abin nan. Ya nuna Dujal gaskiya ne. Duka wannan yana cikin Nihayatul Alam. Ka neme shi, ana samun littafin in ba yanzu ya yi waya ba. Gona da sai ne kamar shekara 10 yanzu. Yana yawa ana samun Nihayatul Alam, Muhammad Hassan. Yana da kyau ƙwarai da gaske. Alamomin tashin kiyama ƙanana da manya duk an kawo. Manyan duk ya kawo da hadisai da komai. Har abubuwan da duk ake so, shine ma littafi na farko da ake hoto, duk inda an kai kaza za a zana hoton wuri kaza da kaza da kaza a kawo ciki, ga hadisai ga komai ga bayanai da sauransu. Allah ya sauƙaƙa. Bayan shi, daga cikin fa'idodin da muke fa'idantuwa a hadisi, mun gano cewa